To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun jami'an DSS sun kama fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wanda ake kira da Umar Bana, bayan sun samu hatsaniya tsakaninsa da 'yan sandan jihar Borno. Idan ba ku manta ba, cikin satin da ya gabata, Umar Bana ya fito ya saki wani faifan bidiyo inda yake ƙorafin cewar lalle 'yan sanda a jihar Borno sun kama shi, sun ci mutuncinsa, wanda a halin da ake ciki yanzu sun ƙwace masa mota. Sai dai wannan ƙorafi da ya fito ya bayyana a kafafen sada zumunta, wasu da dama sun fito sun yi farin ciki da wannan abu da aka masa, wasu kuma sun nuna lalle ba su ji daɗin haka ba. Wanda dai a wannan lokaci da ana ganin kamar maganar nan ta riga ta wuce kenan, ashe ba cinya ba ƙafar baya. Kawai yanzu kwatsam sai aka wayi gari, kamar dai yadda kuke gani, wannan babban abokinsa ne wanda ake kira da Umar Waida. Sai ga shi ya fito ya ba da sanarwar cewar Umar Bana fa yanzu haka ya shiga hannun jami'an tsaro, wanda kuma yanzu sun tsare shi, wanda yanzu kuma ba a tabbatar da lokacin da za su sake shi ba. Abin da zai baka haushi shine ita wannan ƙasar tamu Najeriya, ko da wane lokaci za ka ga Allah ya mana arzikin sojan sama, Allah ya mana arzikin sojan ruwa da sojan ƙasa da 'yan sanda da kuma 'yan sa kai da sauran jami'an tsaro. Wanda ya kamata lalle babban matsalar da ke tunkarar mu a arewacin Najeriya shine fama da muke da 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane. Lalle su ne ya kamata a ce an dage an mana maganinsu. To amma kuma sai ka ga jami'an tsaro hankalinsu bai karkata a wannan guri ba, inda hankalinsu mafi yawanci ya fi karkata ga 'yan social media. Saboda an san mafi yawanci 'ya'yan talakawa ne masu fitowa su nemi abinci a kafafen sada zumunta. Za ka ga Allah Allah ake su ake ƙoƙari a musu wulakanci. Domin dai Umar Bana kowa ya san cewar lalle shi ba mai laifi ba ne ba. Mutum ne wanda kowa ya san jarumin masana'anta ne na Kannywood, wanda kuma yana harkokinsa amma bai damu da kowa ba. To amma duk da haka wayannan jami'an tsaro, tunda ba sa nufin shi da alkhairi, a ƙarshe gashi nan sun tsokane shi da rigima kuma sun kama shi sun tsare shi. Wanda kuma wannan tsarewar da aka yi masa, inda hukumar kare haƙƙin ɗan adam za su je sun san cewar lalle wannan abun zalunci ne, ba kuma laifi ne ya yi ba. Abin da zai baka haushi shine kowa ya san yanzu jihar Borno suna da matsala na 'yan Boko Haramun wanda suke kama mutane ko da wani lokaci suna kashewa, wanda kuma akan 'yan Boko Haramun ɗin nan ya kamata a ce jami'an tsaro sun ɗauki mataki. To amma kuma sai ba su ɗauka ba, sai wannan mai ƙaramin ƙarfi wanda ba ruwan shi da kowa yanzu aka fake da wata dalili na banza yanzu aka zo a kama shi. Abin da zai baka haushi shine duk wani wanda ya shahara a kafafen sada zumunta, da matuƙar wahala ka ji an ce bai taɓa shiga hannun jami'an tsaro ba. Domin shi kanshi wannan da ke bayani Umar Waida, a kwanakin baya shi ma haka ta taɓa faruwa da shi, inda jami'an tsaron suka cafke shi akan wasu dalili nasu wanda su suka sani, wanda shi ma da ƙyar da ƙyar ne lauyansa ya samu ya karɓo belinsa, wanda in ba don haka ba da yanzu yana hannu. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci lalle mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta babu halin su fito su faɗi ra'ayinsu, sai ka ga an cafke su. Wanda da a shekarun baya lokacin da babu kafafen sada zumunta, to ko kana so ka faɗi ra'ayinka sai dai ka je gidan rediyo, wanda kuma kuɗin da za a zabga ma a gidan rediyo wani lokaci ba za ka iya biya ba. Sannan gidan rediyo ko ya kai magana mai kaushi shi ma za su ce lalle bai sai da haka ba. To yanzu ko sai Allah ya kawo mana sauƙi, kana zaune a cikin gidanka za ka siyo wayarka ta hannu, inda kuma za ka aika saƙonka daga nan har fadar shugaban ƙasa wannan saƙo zai je, kuma duk abin da ga dama shi za ka faɗa. Sai dai daga baya in an ga ba yadda da wannan kalamai ba, a ce lalle jami'an hukumar DSS su kama ka, ka fito ka janye kalamai, wanda kuma an san cewar ita magana zarar bunu ne, in ta riga ta fita lalle fa ba ta taɓa komawa ba, sai dai kawai duk abin da ya kama a yi ma a yi maka. Idan ba ku manta ba, duk wani wanda ke ƙoƙarin ya faɗi ƙasa magana ta gaskiya a ƙasar nan, za a ga ta dakatar da shi, tun daga kan 'yan social media har kuma malaman addini. Akwai babban malamin addini Sheikh Alƙali Zaria, wanda shi ma a kwanakin baya ya fito ya wani wa'azi inda ya gama gwamnoni gaskiya da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Amma kuma a wancan lokaci shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Yahaya Jingir ya fito ƙuru-ƙuru ya dakatar da wannan malamin addini, Inda ya ce lallai wannan abubuwan da yake a cikin wa'azinsa bai kamata ba, saboda kuma shi Sheikh Yahaya Jingir kowa ya san cewar yana daga cikin mutane da suka tallata wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu akan cewar lallai a zaɓe ta shekara ta 2007, inda ya ce duk wanda ma bai zaɓi wannan gwamnatin ba to lallai ba musulmi ne ba, saboda shi lallai wannan gwamnatin tana ɗaukar kuɗi tana bashi. To dama abin da ke faruwa kenan, wanda kuma Sheikh Yahaya Jingir duk irin wannan matsalolin da suke fama damun mu a arewacin Najeriya bai taɓa fitowa ya magana a kansu ba, ya kira ga shugaban ƙasa ko gwamnati cewar a ɗauki matakai, amma sai kuma maganar zaɓe wanda yake ya san aikin banza ne. Yau ƙasar nan tamu Najeriya, ko da kun zaɓa wanda ku kuke ganin ya dace da ra'ayinku, za ka ga ba shi ne ake baku ba, sai abin da shi shugaban hukumar INEC ya ga dama shi ne zai bayar. Domin irin wannan cin zaɓe a murɗe shi a jihar Kano ya faru ƙuru-ƙuru, wanda a lokacin zamanin Abdullahi Umar Ganduje Abba Gida Gida ci zaɓe, amma Abdullahi Umar Ganduje a wannan lokaci ya amfani da ƙarfin mulki wannan zaɓe ya murɗe shi, inda ya ce lallai shi ne ya ci wannan zaɓe, wanda kuma lallai ana ji ana gani dole aka ba shi wannan zaɓe. An tabbatar da cewar bai ci ba, kuma ba wani abu ne a wancan lokaci ba ya ja mai baƙin jini, wulaƙanta Kwankwaso da ya yi, wanda kowa san cewar yaron Kwankwaso ne, amma ganin cewar ya samu wannan mulki, akwai lokacin da ma sai dai hana Kwankwaso ya shigo jihar Kano, amma kuma wannan lokaci da yake Kwankwaso sun tabbatar garinsu ne, kuma ya tabbatar yan jihar Kano sai suke so a lokacin nan ba gwamna Ganduje ba. Shi gwamna Ganduje a wannan lokaci abu ɗaya zai iya yi kawai shine ya amfani da ƙarfin sojoji, amma kuma a wannan lokaci lallai Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna lallai zai shigo Kano ko a mutu ko a rai. To amma kuma wannan lokaci tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ganin cewa lalle in ya bar Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo wannan jihar Kano, to za a yi yin kare jini biri jini. Dalilin haka lalle ya dakatar da shi, inda ce kawai ya haƙuri, tunda gwamna ya hana shi zuwa, lalle kar a zo a samu wata matsala wacce za ta kuma samu a yi maganin wannan matsalan, abin zai iya bada matsala. To a wannan lokaci dalilin da yasa kenan ya haƙura bai shigo jihar Kano ba. To abin da zai baka haushi shine shi kanshi yanzu Abba Gida Gida kowa san cewar tunda ya yi Rabi'u Musa Kwankwaso butulci yanzu a jihar Kano lalle shi ma ba san shi ake ba. To amma kun bari ku gani a zaɓe na shekara ta 2000 mai zuwa da bakwai da za ga a ƙarshe shine zai samu nasara, tunda yanzu kowa san cewa wayannan 'yan siyasan ko da zaɓen farko kun yi kuskure kun zaɓe su, to a zaɓe na biyu ba su buƙatar zaɓen ku. Shi dai wannan zaɓe ana cewa dai kawai a fito a zaɓe ne domin a samu damar yin maguɗi, wanda ya ci a hana shi, wanda bai ci ba kuma a ɗauka a bashi. Abin da ke faruwa a ƙasar nan kenan. Amma kuma za a ga su irin wayannan shugabanni, jami'an tsaro suna kallon su, su ba za su ɗauki mataki a kansu ba, wanda kuma in hukunci ne lallai su ne kamata a hukunta. Domin kamar yadda wani malamin addini ya faɗa, da wanda suke sata ƙuri'ar mutane da kuma 'yan fashi da makami, ya ce lallai duka hukuncin su ɗaya ne, dukkanin su sunan su ɓarayi. To amma mafi yawanci za ka ga ko su irin wayannan wanda ake kira da ɓarayin gwamnati, mafi yawanci za ka ga lallai ba a hukunta su sai in sun fita daga jam'iyya mai mulki ko kuma sun fito suna tonon asiri. To shi za ga lalle gwamnati ta sa an kama su. Domin yanzu kamar tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i, ko shi dalilin da yasa yanzu aka kama shi aka tsare shi shine ya fito yana tona wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu asiri. Amma lokacin da yake jam'iyyar APC mai mulki lalle babu wanda ya kurin zai kama shi, amma har yanzu dama ɗan ɗansa shi yana cikin wannan jam'iyya ta APC mai mulki. To amma duk da haka lalle ba duba mutuncin ɗan ɗansa ba, an kama Nasiru El Rufa'i, wanda kuma Nasiru El Rufa'i babban ɗan adawa ne wanda ake ganin lallai shekara ta 2007 za su iya kare wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu. Domin dama ita wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, Nasiru El Rufa'i yana daga cikin manyan mutane a ƙasar nan wanda suka tsayin daka lallai suka tabbatar da cewa wannan gwamnati ta kafu. Kuma yanzu tun daga cewa wannan gwamnati tana ba da matsala, shi yake sa yake so yanzu a yi duk mai yiwuwa domin ya tabbatar da cewa an kada wannan mulki na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, an kafa sabon gwamnati, wanda kuma ana tunanin suna son yanzu su ɗaura Atiku Abubakar ne, wanda in ya gama daga nan sai Peter Obi, daga nan kuma sai Nasiru El Rufai. Sai dai shi mulkin shugaban ƙasa kowa san cewa ba irin mulki ne na gwamna ba, tunda duk a shekaru 8 bai wuce a shugaban ƙasa ƙwaya ɗaya, wanda su kuma gwamnonin jiha za ga kusan jiha 36 kowanne za ga an yi sabon gwamna a cikin shekaru 8 ɗin nan. Amma kuma shi shugaban ƙasa ba zai ne ake samu. To shi sa kake ganin mulkin ƙasa yana matuƙar wahala, ba kowa ne zai iya samun sa ba. Sai dai shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ci sa'a. To ɗaya shi kana gani ya fito ƙasar nan ya nemi wannan mulki, sai kuma gashi Allah ya bashi sa'a ƙarshe ya samu nasara ba tare da ya sha wahala ba. Amma kuna ganin Atiku Abubakar ya sha fitowa neman mulki a ƙasar tamu Najeriya, amma har yanzu lallai bai taɓa samun nasara ba. Ya fito aƙalla ya kai sau 5, wanda kuma har yanzu bai haƙura ba. Kuma yana daga cikin dalilin da yasa kenan yanzu suka dungule Wuri ɗaya wanda suke hangen inda suka samu ƙuri'o'in da suka samu a wancan shekaru da suka wuce, lallai suna ganin wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu za su iya kada shi. Sai dai kuma wasu suna ganin abin yana da matuƙar wahala, tunda yanzu ana amfani da ƙarfin mulki ne. Ko da ka kaddara sun samu nasara sun kada wannan gwamnati na Bola Ahmed Tinubu, to zai amfani da ƙarfin mulki ne, wanda kuma a ƙarshe za a ce a je kotu, wanda in an je kotu kuma babu wani abu da za a yi, tunda kowa san cewa alƙalai ma suna ƙarƙashin gwamnati ne. Duk da dai wasu mutane na ji suna magana banza, suna cewa lalle kotu tana gaba da kowa, amma wannan magana banza ce, ba magana ne ta gaskiya ba. Inda kotu tana gaba da kowa, na san irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar tamu Najeriya kwata-kwata ba su taɓa faruwa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, maganar kamun Bana fa gaskiya ne. Mutane da dama suna bugo waya suna tambayar menene gaskiya game da kamun Bana, saboda wani lokaci yan social media suna iya hada content a tsakanin su suna wannan maganar ba content ba ne, maganar gaskiya ne, an kama Bana. Kamun Bana tabbas an kama Bana. Sannan muna so mu yi amfani da wannan daman mu roƙi alfarman jami'an tsaro, ko ba dan shi ba, ko ba dan mu ba, ko ba dan waɗanda suke neman alfarma ba, a duba matarsa. Matarsa tana da juna biyu, kuma a halin yanzu in ta ji wannan labarin ba a san halin da za ta shiga ba, kamar yadda muka ga Bana ya wallafa cewa matarsa tana da juna biyu. So dan Allah, dan Allah a duba saboda wannan baiwar Allah. Baiwar Allah nan babu mai ɗaukar nauyinta in ba shi ba nan ba. So kamu ba laifi ba ne idan mutum kai kuskure a kama ka. Ko ni Umar da nake magana na taɓa kuskure kuma an kama ni. Ko media ban fito na faɗa ba saboda na san ina da kuskure kuma kuskure na ne. Inda a ce ba kuskure na ba ne, kai tsaye zan fito in ce an zalunce ni. So yana da kyau ko mu yan social media mu rinka gane cewa idan mun yi kuskure mu fito duniya mu ba da haƙuri, ba laifi ba ne, saboda kai kuskuren ma kasancewa kai kuskuren ma wannan shi ma mazantaka ne. So da Allah muna neman alfarma, ko ba dan mu ba, ko ba dan kowa ba, a duba ko dan wannan matarsa da kuma abin da ke cikinta, saboda na tabbatar da cewa za su iya shiga wani hali. Bana mai laifi ne, zai iya laifi a kowane lokaci, amma yafiya ana da buƙata a neme ta inda ya kamata. Allah ya fiye mu baki ɗaya.
Ka samu rahoto, muka yi ta ƙoƙari a nemo Malam Sirajo. Malam Sirajo ya gudu, ba a kama shi ba. Muka baza komanmu kuma Allah ya ba mu nasara, yanzu gashi ya zo hannu. Malam Sirajo, ka matso kusa ka yi bayani. Ya sunanka?
Sirajo Madawaki.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 40.
To, a ina kake da zama?
A ƙauyen Unguwa.
Me matsayin?
Mai unguwa.
Me ya faru akan maganar ɗan bai?
Ran kai da abun da ka faruwa shi dai wannan talakan nau daji ya je gidan sayi saboda sana'a shi kenan domin Allah, ba gona abin ya faru. Da ya je gidan sayi sai suka haɗu da wannan ɗan hilali. To da suka haɗu, ya zo zai yi kidnapping ɗin shi, ya yi mai atar da bindiga. Allah ya taimaka, ya yi ƙoƙarin ƙwace bindiga a hannunsa. Ya ƙwace, sai ya kashe shi, ya wuce ki da bindiga. Akwai wani yaro wanda a bakin bandar ɗin dajin, akwai wani yaro ɗan garinmu wanda shi yana aiki kusa ga wurin gona su, da an tsallako kurama sai a shigo karkara, saboda muna da bandar da daji. Sai ya ce mai, "Yahaya, ina ka hito da bindigar nan?" Ya ce, "Wallahi Allah ya taimake ni, wani ɗan hilani ne mun kai rigima da shi, amma Allah ya sa na buge shi." Sai ya ce, "To yanzu shawara, tun da daga ni sai kai sai Allah, idan ka san ka kashe shi ka gaya mai, mu je mu ɓoye bindigar nan. Allah shi an jima muna iya tunkarar mai unguwa mai bayani, saboda ka ga dai yanzu ba ta hito nan, tunda ana tare da mutanen nan ko da yaushe cikin gari, sun yi ƙarfin misali su kalidin ɗin karkara." To ni misalin ƙarfe 5:30 magana ta isko ni. An ka same ni da maganan nan, shi kenan sai wannan bawan Allah ya zo. A taƙaice dai mutanen karkara masu aikin waken soya duk sun gane riƙe da bindigar nan. Sun ka ce, "Yahaya, bai kamata ka je da bindigar nan ba, saboda ga 'yan ta'adda cikin gari yanzu." To ka san mutanenmu, da ya zo da ita sai bai ƙaraso da ita ba cikin gari, sai ya samu bakin gari sai ya ɓoye bindiga. Da ya ɓoye bindiga a bakin gari, shi kenan sai akwai Ali Bahari sai ya zo ya gaya mu, akwai kuma Isha'u Sarkin Fawa, sai ya ce man ya yi faɗa da wani ɗan hilali amma ya cije shi. To da ya zo ya gaya mun, suka gaya mun, sai ni ce, "To yanzu Allah ya kyauta, ba dai wata matsala, iya abun da ka faruwa kenan?" Suka ce. To sai ga matsalar ta biyo ba kawai, sai ga hilali sun tafi.
Cikin gari, saboda magana ta riga ta bayyana cikin gari. Sun ka zo suka ce ina mai unguwa, ni ce gani. Suka nemo wannan bawan Allah har ƙofar gidansu. Tsakanina da Allah ranka ya daɗe. Sun ka tasa mu tare da shi. Mun ka je bakin daji, suka yi arrange ɗinmu gaba ɗaya. Akwai ɗan ɗan mai gari da yake shi ma dawakin da ka ji ina faɗi yayana ne. To, da suka tasa mu gaba ɗaya suka ce to yanzu ina bindiga. Ya kashe ki musu yaro ya ɗauko bindiga. Suka je su ya gwadi bindiga ya miƙa musu da hannunsu, amma ni gabana aka bayar, tsakanina da Allah gabana aka bayar, amma ni ba anshi bindiga na ba su. Wallahi tallahi ranka ya daɗe. Ka ji abun da ka faru.
Abinda rahoto ya zo mana, ya Malam Sirajo, kai ka tsare yaron nan a gidanka.
Ai, ban
sannan ka buga waya. Yawwa, ka buga waya.
Ban kai ƙarshen bayani ba, ai ina ta
In kuma ba haka ba, me yasa ka gudu ake ta neman ka sai yanzu aka kama ka?
Wallahi ban gudu ba.
Ka gudu mana.
Abin da ka
Tun daga 11 ga watan Oktoba. Sai aka ji nan mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tara jami'ansa, ba ma wannan na yanzu ba, wancan, ya ce duk inda kake a kamo ka alive, ko a raye ko a mace, saboda ka gudu.
To ni ranka
Kuma yanzu mu muka san irin hidimar da aka yi aka samu aka kamo ka, amma yanzu ka zo kana yin ƙarya.
Wallahi tallahi ranka ya daɗe, abin da ka faruwa. Shi sarki shi ya kira ni, sakataren sarki ya ce min to yanzu in yi bayanin abin da ka faruwa. Ni ce ranka ya daɗe, yanzu gashi bawan Allah ga sun isko shi, mutanen gari sun tsare. Sun ce zai ja musu bala'i. Tsakanina da Allah da Annabi ka ji abin da an kai ranka ya daɗe.
Amma magana rufe yaro kace kana zuwa kan wannan bayani.
Eh, to ai maganan dai mutanen gari sun tsare shi. Da sun ka tsare shi sun ka afko mutanen gari.
Gaskiyar nan za ta fito.
Ba kai ka tsare shi ba kenan?
Wallahi ba ni na tsare shi ba, ranka ya daɗe.
Ci gaba.
Da sun ka afko cikin garin sun ka tahi da shi aka kashe shi. Ni kuma abun da ka faruwa lokacin mutane sun tarwace. Ni kira ne ƙoƙarin ni kira mai garin mu, ni ce mai ga abun da ka faruwa, amma misalin isha'i bayan sun dawo gano kashe ɗan uwansu. Ni ce mai to ranka ya daɗe ga bala'in da ya same ni. Gashi kuma yanzu cikin dare ne, dare ya riga ya yi. Ya ce mun to yanzu ya an kai? Ni ce mai to ka dai ji halin da muke ciki yanzu. Ya ce mun to kamin sahiya ta waye su 'yan ta'adda sun riga sun kewaye gari kuma sun hana kowa ya hita da shi, shi wannan bawan Allah. Sahiya ta waye sun ka zo suka kewaye gari, suka kama ɓalle shaguna, suka ebi kaya, sannan suka je da shi suka kashe, suka aza tarar miliyan 10. An kira ni an ce yanzu in yi jawabi, in faɗa musu abun da ka faru. Ni ce musu in samo dattawan da na kamata na Su nan 'yan sanda sun kira ni, ɗan Juma ya kira ni.
Wa ya kira ka?
Ya ce mai in zo da wa'anda na dace. Sakataren sarki ma ya kira ni ya ce in zo da wa'anda na dace. Dattawan gari su yi bayani.
Abu da ya faru baka da lambar DPO?
Wallahi tallahi ranka ya daɗe.
Mai garin ka ba shi da lambar DPO? Duk garin ku nan duk ba wanda yake magana da 'yan sanda?
Ai na faɗa mai ni haƙƙina na DPO, na faɗa ma shi mai.
Ka ruga da gudu da ya zo aka zo da shi da bindiga, ka ɗauke shi kun ruga da gudu da shi police station?
Wallahi ranka ya daɗe ba su bari mun ka gudu.
Shin wai labarin da ya tsaya ku uku kawai, da shi mai kashewa da shi wancan guda da kai, ya aka yi labarin ya bazu a gari?
Ba daga ni sai su abun ya faru. Ya sun riga sun, shi ya zo da ita ne riƙe daga daji. A bayyane mutane sun san da magana. Shi ne suka taso mu, an ka zo ya ba da bindigar, ya ɗauki bindigar inda ya ɓoye ta. Ni ina wurin tsakanin da Allah, don duk abin da aka yi na san zan isko shi kamar gobe ne.
Ina magana gudu da aka ce ka gudu?
Wallahi ina cikin gari, ban tai ko ina ba.
Tun daga 11 ga watan Oktoba, wata guda yanzu, sai yanzu kai kake aka kama ka.
Wallahi ranka ya daɗe ba inda na tafi, kuma a yi bincike a
To shikenan, ka je ka zauna.
Ni na san zuwa yanzu duk mutumin da yake da hankali ya riga ya fahimci su waye wayannan mutanen da na yi bidiyo a kansu nake magana. Atiku Abubakar, Kwankwaso, Rotimi Amaechi, Peter Obi, Tambuwal da dai sauransu ga sunan wanda suka fito suka gudanar da zanga-zanga yau a cikin garin Abuja. Na so a ce wannan zanga-zangan sun yi ta ne domin kare rai da dukiyar talakan arewacin Najeriya. Na so a ce wannan zanga-zangan sun yi ta ne domin mutanen Katsina, mutanen Zamfara, mutanen Sokoto, mutanen jihar Plateau, mutanen Borno da ake kashe su babu dare babu rana. Wannan zanga-zangan da kuka yi, na so a ce abubuwan da ke rubuta a jikin wannan banonin naku magana kuke akan talaka, rayuwarsa da dukiyar shi da a bashi ya zauna lafiya a arewacin Najeriya. Amma kash, sai na ga sunan Tinubu ne.
Ma'ana kuna nema ne gun Tinubu kai tsaye, ba wajen Allah Subhanahu wataala ba. To in Allah ya yarda, Allah ba zai taba cika muku burin ku ya biya muku buƙatar ku ba. Lokacin da ake kashe al'ummar ku, ake sace su, ake saka musu bom, duk wannan bai isa dalilin da za ku fito ku hau titi ku ce a wa talaka adalci ba. Sai yanzu da aka taba muku jam'iyyar ku, abu ne na aikin kasuwar kai da kai. Ya kamata idan talaka zaka gane, ka gane. Wallahi ba muna fitowa muna muku wannan magana dan son zuciya ko dan biyan buƙatar mu ba ne. Wallahi muna haska muku ne ku fahimci su waye wayannan mutanen da kuke tunanin suna ƙaunar ku, suna son ku. Ku gane cewa in ku ga sun fito sun haƙiƙince akan abu, wallahi suna yin taron biyan buƙatar ku ne. An kashe mutane a Zamfara, Sokoto, Katsina, Birnin Kebbi, jihar Plateau. Ko kisan da aka yi kwanan nan a Jos ya kai shi kadai bai isa hujjan da su Tambuwal za su fito titi su ce a yi adalci, a yi binciken suwa suke wannan abun, a kama su a hukunta su ba. Amma idan abu ya faru da talakan Najeriya, akwai tsirarin mutanen da kai tsaye su muke nema saboda su suke iya mana maganin abin. Akwai irin su Barista Hamza Nuhu Dantani, akwai irin su Abba Hikima, akwai irin su Bulama Bukarti, akwai irin su Sharfaddin da waye waye, ire-iren wayannan mutanen. Idan abu ya faru a Najeriya, a duk inda dan arewa yake, su suke fita su je. Su Kwankwaso ko lauya ba za su iya ɗauka maka ba. Rotimi Amaechi ko lauya ba zai iya ɗauka akan abu ya faru da ɗan arewa ba. Haka Atiku Abubakar ko lauya bai iya sponsoring cewa ku je ku taimaki al'ummar waje kaza kaza ya faru da su. Amma yau gashi sun fito suna ihu akan jam'iyyar su nasu biyan buƙatar. Idan mun gaya muku cewa mutanen nan ba ƙaunar ku suke ba, ba su ba ne a gaban ku, sai ku ce ai wasu muke wa aiki. Babu wani gwamnatin da ba ma fitowa mu faɗa aibinta a arewacin Najeriya. In dai suka yi mai kyau kuma sai mun fito mun faɗa. Ba uban da ke ɗaukar nauyin mu, ba uban da ke ba mu naira akan abin da muke yi. Muna yi ne domin yankin mu da al'ummar mu, saboda yanzu muna da damar da za mu faɗa aji gaba ba lallai ba. In za ku waye, ku waye. Wannan jam'iyyar ADC a cikin su babu wanda bai yi APC ba. Hasali ma su suka kawo jam'iyyar APC take mulki a yanzu, saboda gwamnati ba ta yi da su, sun ware kai, sun ce muku su ne masu kishin al'umma. To Allah ganar da mu gaskiya.